Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. A ci gaba da kawo riwayoyi da muke daga masumai alaihi salam, musamman ruwan Imam Jafar Sadiq alaihi salam a wannan littafi, wanda mafi yawancin hadisan an ciro su ne daga littafin Alkafi na Sheikh Kulaini, sai dai ta yiwu akwai bambancin shafi, amma duk mafi yawancin riwayoyin a cikinsu ne. Insha Allah za mu ci gaba da kawo waɗannan riwayoyi domin mu amfana insha Allah. Hadisi na 16 daga cikin hadisan da muke karantowa akan wannan babi na qada'i hajatul mu'min, biyan buƙatar mumini ga ɗan uwansa mumini. An Abi Abdullah, daga Abi Abdullah Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam ƙala, Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam yake cewa inna Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya, khalaqa khalqan min khalqihi, Allah ya halicci wasu halittu daga cikin halittunsa. In tajabahum liqada'i hawa'ij fuqara'i shi'atuna, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su ne domin biyan buƙatar 'yan shi'armu, in ji Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam kenan. Liyathibahum ala zalika aljanna, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da aljanna akan wancan aikin da suke na biyan bukatun 'yan uwan, wato shi'ar, 'yan shi'ar, wato masoyin mu, magoya bayan mu. Fa in istada'ata an takuna minhum fakun. In har ka samu damar ka kasance daga cikin irin waɗancan mutane da Allah in tajabahum, da Allah subhanahu wataala zaɓe su nan, to fakun, lalle ka zama daga cikin su nan. Saboda Allah subhanahu wataala ya zaɓe su ne domin biyan buƙatar 'yan shi'ar mu, in ji Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. Sun maƙala, sai Imam Ja'far alaihi salam sun maƙala lana, sai shi mai ruwaya ɗin sai ce, sai Imam Ja'far ya faɗa mana, wallahi rabbun na'budu, wallahi shine ubangiji da muke bautawa, shi Allah da ya zaɓi waɗancan ɗin shine Allah da muke bautawa, la nushrika bihi shay'a, ba ma kuma shirka da shi ba, za mu shirka da shi ba, sannan ba ma shirka da shi. Saboda haka a ɗan uwa, ka zama daga cikin irin waɗannan mutane dan Allah ya baka dama, cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa don su taimaka wa 'yan shi'ar Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. Sannan ka yi ƙoƙari kada kai haɗa wannan ƙoƙari naka da juhudinka wajen biyan buƙatar shi'ar Imam Ja'far Sadiq, kar ka haɗa shi da wani. Imam Ja'far ce la nushrika billahi, la nushrika bihi shay'a, ba ma shirka da Allah subhanahu wataala. Wato in za ka yi abu ko me za ka yi, ka yi dan Allah shi kaɗai, khalisan liwajhillah, khalisan liwajhillah, ka yi dan Allah, kada ka yi dan mutum. Ko yana abun nan da Bahaushe yake cewa in gware ba dan halinka ba, kar ka yi wannan, ka yi dan Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin waɗanda ya zaɓa don mu biya buƙatun masoya Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.